الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا جمعة 22 ga watan shida, hijira 1445, wadda ta yi daidai da 5 ga watan ɗaya, miladiya 2024. A makon da ya gabata, ko in ce darasinmu da ya gabata, mun fara farkon Suratul Isra, ita ce sura ta 17, kuma ina jin a wannan darasi aya ɗaya muka yi ko? Faɗin Allah ta'ala: subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Yau bi idnillahi ta'ala za mu ɗora farkon aya ta biyu a wannan sura mai albarka. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a ayar da ta gabata cewa ya yi tafiya da manzansa daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci na Baitul Maqdis, ba don komai ba, domin ya ƙara ɗaga darajar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To bayan Allah ya tabbatar da darajar manzan Allah saboda tafiyar da ya yi da shi ta Isra'i da kuma abubuwa da Allah ya nuna masa na ayoyi, domin Allah ce linuriyahu min ayatina, don mu nuna masa wasu abubuwa daga cikin ayoyinmu. Sai kuma Allah ta'ala a aya ta gaba sai ya ambato kuma girmamawa da darajawa da ya yi ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam ta hanyar bashi attaura. Wasu malamai suka ce wannan shine munasabar aya farko da aya ta biyu, domin aya ta farko Allah ya yi bayanin irin daraja da matsayi da ɗaukaka da yawa manzan Allah, ya tafi da shi zuwa Baitul Maqdis a cikin wannan dare, wanda wannan yana nuna darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce sai kuma Allah ya kulla alaka da wannan a aya ta biyu, ya kawo kuma daraja da Allah ya ba ma Annabi Musa, shine Allah ya bashi at-taura. Wasu malaman suka ce akwai wata munasabar bayan waccan. Munasabar ita ce yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tafiya da annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya ambata a wannan aya, sai kuma ya adafi da ambatan Annabi Musa, wanda shi ma bawansa ne kuma Allah ya yi magana da shi. Sai ya zama kenan manzan Allah bawan Allah ne da Allah ya tafi da shi zuwa Baitul Maqdis, daga nan ya mi'iraji da shi. Sai kuma Allah ya adafi da bawansa kuma Annabi Musa, wanda Allah ya gana da shi. Suka ce saboda Ƙur'ani a mafi yawanci yakan gwama ya auna Tsakanin manzan Allah da Annabi Musa. Za ga galibin Allah ya kawo bayanin wannan shari'a da annabinta Annabi Muhammad, yakan kuma ɗauko bayani akan Annabi Musa. Kamar yadda idan Allah ya kawo bayanin Alkur'ani, yakan kawo kuma muƙarana da abin da yake cikin Attaura da Allah ya ba mu Annabi Musa. Ina fata an gane, suka ce wannan ita ce munasabar wato wannan alaƙa tsakaninsu. Allah ya ce wa ataina Musa alkitaba. Allah ya ce mun ba mu Annabi Musa at-taura, shine alkitaba a nan. Kamar yadda Allah yake cewa a wani wurin, wala qad ataina Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna al'ula. Haƙiƙa mun ba mu Annabi Musa at-taura bayan mun hallakar da zamaninnika da suka gabata. Ita wannan attaura ta zamo mai basaira linnas, ta zamo wata haske mai nusarwa ga mutane, wa hudan, kuma ta zamo shiriya, wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun, kuma ta zamo jin kai domin su Bani Isra'ila su zamo masu faɗaka, masu tintintini. A wani wurin yana cewa wala qad atayna Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'i. Mun bawa Annabi Musa littafi, sai Allah ya ce da annabi kada ka kasance mai kokwanto wurin haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce waja'alnahu hudan li bani Isra'il. Mun sanya wannan attaura ta zamo shiriya ga bani Isra'ila. Kaga akwai muƙarana tsakanin abin da Allah ya ba mu manzan Allah da kuma abin da Allah ya ba mu Annabi Musa. Shi yasa ma'anan Allah ya ce wa ataina Musa alkitaba, mun ba mu Annabi Musa at-taura, shine alkitaba a nan. Alif wal lam kenan na ahad ne, shine at-taura. Waja'alnahu, muka sanya wannan at-taura, ma'ana muka sanya wannan littafi da muka ba mu Annabi Musa ya zamo hudan, ya zamo shiriya libani Isra'ila, ga banu Isra'ila. Ma'ana kenan wannan littafi ya zamo shiriya ga bani Isra'ila. Allah ya ce kuma muka ce Allah tattakhizu min duni wakila, kada ku kuskura ya ku bani Isra'il ku riƙi wannan Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana kada ku riƙi koma bayana in ji Allah a matsayin abin dogaro, a matsayin abin bauta, ma'ana kar ku riƙi wani Allah a matsayin abin bauta. Lafazin Allah, wasu malaman tafsiri suka ce an masdariya ce, sai kuma la da take nafiya, ma'ana kenan takadiri zai zamo li Allah tattakhizu min duni wakila. Mun ba ma Annabi Musa at-taura, muka sanya wannan littafi da muka ba ma Annabi Musa ya zamo shiriya ga bani Isra'il, sai ya zamo li Allah dan kada tattakhizu min dunillahi, dan kada ku riƙi koma bayan Allah a matsayin abin dogaro, a'a ku dogara ga Allah. Ko kuma bi Allah tattakhizu min duni wakila, saboda sababin kada ku riƙi koma bayana a matsayin abin dogaro, shine koma bayan Allah a matsayin abin dogaro. Wannan aya tana da ƙira'a guda biyu. Allah tattakhizu min duni wakila bitta, Allah tattakhizu min duni wakila. Akwai ƙira'a kuma Allah yattakhizu min duni wakila. Kenan wannan ƙira'a ta zo bil khitaba, Allah tattakhizu. Ɗaya ƙira'ar kuma ta zo bil ghaiba, Allah yattakhizu. Ina fata an gane. A ƙira'a da ta zo bil khitaba, ma'ana mun ba ma Annabi Musa at-taura, muka sanya wannan littafi da muka bashi Ya zamo shiriya ga Bani Isra'ila, ya zamo jagora gare su, don kada su riƙi koma bayana a matsayin abin dogaro, a matsayin abin bauta. Mana don kada su Bani Isra'il su riƙi wani ba Allah ba. Kaga sai ya zamo kenan da su ake magana, don kada ku riƙi wani Allah a matsayin abin bauta, ka kai tsaye magana ake da su. A ƙira'ar kuma Allah ya takhizu, kaga kamar ana ba ma al'ummar manzan Allah labari ta harshen manzan Allah da Allah ya sauka masa da Alkur'ani, cewa mun ba ma Annabi Musa a Taura, muka sanya wannan littafi da muka bashi ya zamo shiriya ga Bani Isra'ila. Kaga ana magana da al'ummar manzala dan kada Bani Isra'ilan su riƙi wani Allah. Kaga mu ake gayawa, Allah ya yi haka ne dan ya hana su bautar wani Allah. Ina fata an gani. Saboda haka a dukkanin abubuwan guda biyu ma'ana za ga ma'ana guda take bayarwa, shine dukkanin abubuwan guda biyu suna nuna dai kada Bani Isra'ila su bautata ma wani ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ina fata an gani, ma'ana dan kada su yi bautar wani Allah. Alwakil, abin da ake ce ma alwakil shine almani'u, wanda zai kare ka ya hana wani mugun abu ya same ka. Wal hafizu, wanda zai kiyaye ka daga dukkan abin ki. Wal kafil, da wanda zai tsaya maka akan dukkanin lamuranka. Duka kuma wannan ba mai yin su sai Allah. Kenan dan kada su riƙi koma bayana a matsayin mai kariya, a matsayin mai kiyayewa, a matsayin wanda zai kula da lamarinsu. Kenan kada su dogara da wani in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi sanya Allah ta'ala ya ba su littafin Attaura, ya mai da littafin ya zama shari'a. Duk wanda ya riko da shi zai samu shari'a a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Ma'ana kenan dan kada su riki wani abun bauta ba Allah ba wanda za su dogara da shi. Ina fata an gane. Wannan aya tana nuna kenan bai kamata a dogara da kowa ba sai Allah. Shi yasa wasu wuraren Allah ta'ala ya tabbatar da cewa gare shi kadai za a dogara ba ga wani ba. Inda Allah yake cewa rabbil mashriqi wal maghribi, rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa. Sai Allah ya ce mai fattakhizuhu wakila, ka riƙi Allah abin dogaro. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu, ka dogara ga rayayen sarki wanda baya mutuwa. Qul huwa rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna, ka ce Allah shine ar-rahman, mun ba da gaskiya da shi kuma gare shi muka dogara. Da faɗin Allah da ya ce fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. In sun juya baya sun ƙi bin Allah, ka ce to ni Allah ya isa mun, babu abun bautata bisa cancanta sai shi, gare shi shi kaɗai na dogara. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, wanda ya dogara da Allah, Allah ya isa masa. Ina fata gani. Waɗannan ayoyi suna nuna kenan kar ka kuskura ka dogara da wani a matsayin mai kare ka, a matsayin mai kawo ma ɗauki, a matsayin wanda zai tsaya maka in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ina fata an gani. Kuma za mu ga wannan idan ka kalli waɗannan ƙira'o'in guda biyu da muka yi bayani. Allah tattakhizu min duni wakila da su ake, Allah yattakhizu min duni wakila mu ake ba labari. Idan har Allah ya gaya mana an ba mu Bani Isra'ila littafin Attaura da aka ba mu Annabi Musa, aka mai da Attaura ta zamo shari'a gare su dan kada su riƙi koma bayan Allah a matsayin abin dogaro, domin in suka riƙi wani Allah a matsayin abin dogaro, Allah zai azabtar da su.
To wannan yana nuna kenan mu ma da ake gayawa, idan muka riki wani Allah a matsayin abin dogaro, to mu ma za mu ga babu kyau. Ina fata an gane. Wannan bayanin shi ma ba sai kai wa ɗan Najeriya ba, wannan ma'anar a fili take. Ina fata an gane. Yanzu ɗan Najeriya ya yarda da Allah kaɗai ake dogaro a kai labari. Duk wanda ka riƙa ba Allah ba za ka yi labari ba. Haka ne kuma haka ba ne? Ai ba sai mun yi bayani ba. Ba haka ba ne? Allah ya ce zurriyata man amalla ma'anu, ya ku zurriyar da muka ɗauke ku tare da annabi Nuhu akan jirgin ruwa. Innahu kana abdan shakura, lallai annabi Nuhu ya kasance bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala mai yawan godiya ga Allah. Lafazin zurriyata mansubi ne alan nida, mana akwai harfin nida'i mahzufi, ya zurriyata man hamalna ma'ano, mana ya ku waɗanda kuka fito daga tsatsan waɗanda muka ɗauke su tare da annabi a cikin jirgin ruwa. Ana tunatar da su bani Isra'ila ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu, cewa mai ya tseratar da iyayensu da kakanninsu daga jirgin ruwa akan jirgin ruwa tare da annabi Nuhu. Bayan an tseratar da su ne sa'an nan su kuma me aka same su. Shi yasa kenan kaman ana cewa ya zurriyata. Kenan wannan aya tana da alaka da aya da ta gabata, Allah tattakhizu min duni wakila ya zurriyata man amalna ma'anu, ya ku zurriyar waɗanda muka ɗauke su tare da annabi Nuhu a jirgin ruwa, kar ku kuskura ku riƙi wani na a matsayin abin dogaro. Ina fata gani, da ni kaɗai za ku dogara, ni kaɗai za ku bautatawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sanya sai aka shafe harafin nida ɗin, sai aka ce kawai zurriyata man hamalna ma'anuhu, mana ya ku waɗanda kuka fito daga tsatsan waɗanda muka ɗauka tare da annabi Nuhu a cikin jirgin ruwa, muka tseratar da su daga nitsewa. Domin waɗanda ke tare da annabi Nuhu a wannan lokacin su kaɗai ne waɗanda suka tsira. Shi sa Allah ya ce waja'alna zurriyatahu humul baqin, muka sanya zurriyar annabi Nuhu su ne waɗanda suka wanzu a ban ƙasa. Amma sauran da ke ban ƙasa ba sa wannan jirgin ruwan, gaba ɗaya Allah ta'ala ya halaka su. Ina fata an gane. Allah ya ce innahu, lallai shi annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, kana ya kasance abdan shakura, bawa ne mai yawan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin shakur sigatu mubalaga ce, ismu fa'ila shine shakir, amma sai aka ce shakur, siga ce ta mubalaga, ma'ana lallai shi annabi Nuhu alaihi salatu wassalam bawan Allah ne mai yawan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana godiyarsa ta kai kwakoluwa wurin gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imominsa. Malaman tafsiri sun ƙari juna sani dangane da mai yasa aka kira annabi Nuhu a matsayin bawa mai yawan godiya ga Allah a nan. Wasu malamai suka ce Allah ya kira shi da cewa mai godiya gare shi saboda yakan gode ma Allah subhanahu wa ta'ala hatta in abinci ya ci, ya gama cin abincin sai ya gode ma Allah, saboda ni'ima ce. Na farko ka samu abincin shi kansa ni'ima ne. Sanda ka samu abinci ka ci, wani yana nema ya rasa, kaga ni'ima ce. Sannan ka iya cin abincin ma ni'ima ce ta biyu. Sanda ka iya cin abincin, wani shi kuma ba zai iya ci ba. Sa'an nan abincin ya shiga cikinka, ya yi maka amfani, ya baka ƙarfi da kuzari. Sa'an nan wanda baya da amfani Allah ya baka ikon tattare shi, ya tatu a jikinka, ya baka dama fito da shi, ni'ima ce.
Domin a lokacin da kake yin wannan, wani yana nan ba zai iya ba, wani baya iya ba haya, yana kwance a asibiti yana ta ihu, wani baya iya fitsari, yana kwance a asibiti sai an sa masa roba, sai an masa aiki. Ashe wannan ni'ima ce gagaruma. Shi sanya wasu malamai suka ce abin da yasa Allah ya kira shi innahu kana abdan shakura, shi annabi Nuhu ko abinci ya ci sai ma Allah subhanahu wata'ala godiya, mana sai ya gode ma Allah akan waɗannan ni'imomin. Wannan shi sa za mu ga manzon Allah ya sunnanta mana in ka ci abinci ka gode ma Allah. Bayan ka ci ka wanke hannu ka ce mai alhamdulillah, kai ma dan ka shiga cikin masu godiya ga Allah. Hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, ko hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi ghayra makfin wala muwadda'in wala mustaghnin anhu rabbana, ko alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani min ghairi haulin minni wala quwwa. Yabo ya tabbata ga Allah wanda ya ciyar da ni ya shayar da ni ba tare da dabara ta ba ko ƙarfi na, dan ba dabara ta ce ta bani ba, ba ƙarfi na ne ya bani ba. In dabara ce akwai wanda suka fi ni da dabara sun kwana da yunwa. Idan ƙarfi ne akwai ƙarfafan da za su iya turmushe ni su ƙwace abin hannuna sun kwana da yunwa. Ashe da taimako ne daga Allah ba dabara ba ce. Wasu malamai suka ce innahu kana abdan shakura shine cewa annabi Nuhu ya kasance yana godiya ga Allah ne da ya bashi ikon bayan ya ci abincin ma ya iya fitar da shi. Waɗannan suna cikin ma'anonin da za mu ce ayat ta ƙunsa, amma da waɗannan ma da ninkin ba ninkin ɗin waɗannan. Ina fatan gane ba iya kaɗai waɗannan ba. Me yasa? Saboda Allah ya ce innahu kana abdan shakura, lallai annabi Nuhu ya kasance bawa ne mai yawan godiya ga Allah. Kenan godiyarsa bata tsaya iya waɗannan ba, har da sauran dukkanin ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala mana ya gare shi. Wannan aya tana nuna mana ayoyin nan guda biyu wasu abubuwa kamar guda biyu. Abu na farko, tana nuna kenan zuriyar annabi Nuhu a cikinsu, ko jama'ar annabi Nuhu, tana nuna a cikinsu akwai mutanen ƙwarai, akwai mutanen banza. Lokacin da annabi Nuhu yake kira zuwa ga addinin Allah, akwai na ƙwarai, akwai mai na banza. Sai Allah ta'ala ya halaka waɗanda suke na banzan, domin na banzan su ne waɗanda suka kafirce ma annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, suka ƙi yadda da manzancinsa. Ƙarshe sai Allah ya tattara su ya halaka su a ruwan tufan. Sai ya zamana waɗanda suke managarta daga ciki su ne waɗanda annabi Nuhu ya ɗauke su a cikin jirgin ruwa, Allah ya tseratar da su, wanda daga ciki akwai kakanni da iyayen waɗannan bani Isra'il. Shi yasa Allah ya kira su zurriyata man hamalna ma'a Nuhin, ya ku zurriyar waɗanda muka ɗauka a cikin jirgin ruwa muka tseratar da su tare da annabi Nuhu. Ana tuna musu ni'ima ta baya, ta shekarun baya da an ɗebo iyayensu da kakanninsu a cikin jirgin ruwa aka tseratar da su. Da ba a yi haka ba, da yanzu babu su. Ina fata an gane. Sai malamai suka ce wannan aya tana nuna ashe kenan waɗanda suka yi saura a ban ƙasa bayan ruwan dufana, waɗanda suka kasance tare da annabi Nuhu, dukkaninsu masu imani ne da Allah, domin su ne Allah ya tseratar a cikin jirgin ruwan. Waɗanda ba tseratar ba da Allah ya halaka su. Ina fata an gane. To me yasa aka tunatar da bani Isra'ila wannan ni'ima? Malamai suka ce an tunatar da su wannan ni'ima ne don a gaya musu cewa su ma su yi godiya ga Allah akan irin wannan ni'ima da Allah ya yi musu na cewa an tseratar da su, domin ba don an tseratar da iyayensu ba da yanzu ba su. Na biyu, Allah ta'ala ya ba su abin da zai zama shiriya gare su. Na uku, Su tsaya su bautata ma Allah, kada su haɗa Allah da wani. Me yasa? Saboda idan ba su yi ɗayan waɗannan abubuwa ba, irin abin da ya samu waɗancan kangararrun da Allah ya share da tufana, su ma zai iya shafar su, domin sun canja daga tsarin da iyayensu da kakanninsu suka tafi a kai, sun koma tsarin waɗancan kafiran. Su ma Allah zai iya share su ya halaka su. Ina fata an gane wannan, kamar tunatarwa ne. To idan ya zama an tunatar da Bani Isra'ila wannan, to mu da Allah ya ba mu labari cikin Alƙur'ani, ai mu aka fi tunatarwa cewa mu ma idan ba mu da gaske ba, ba mu tsaya mun kalli waɗannan ni'imomin ba, to mu ma Allah ta'ala zai iya share mu. To me yasa Allah a nan bai ambato wasu annaba cikin annabawan Bani Isra'il ba? Bai ambato Annabi Ibrahim ko Ishaqa ko Annabi Yaqub ba ko Annabi Yusuf ko Annabi Musa ba? A'a, sai aka tunatar da Bani Isra'ila, aka ce zurriyata man hamalna ma'a Nuhin. Malaman tafsiri suka ce dalili saboda waɗancan annabawan irin wannan abin da ya faru ga Annabi Nuhu bai faru gare su ba. Wani abu a kasa al'ummarsa gida biyu, a tseratar da mutanen ƙwarai, a halaka kangararrun, ya rage mutanen ƙwaran ne kaɗai a duniya. Ba a yi wannan ba. Dawa aka fara? Da Annabi Nuhu. Kuma asali suna cikin wannan jirgin ruwan, ana nufin iyayensu da kakanni. To kaga dole a tunatar da su cewa tun zamanin Annabi Nuhu an yi ni'ima gare su kamun zuwan annabawansu. To bai kamata su kangare ma waccan ni'imar ba da waɗannan annabawan nasu suka zo su ƙi bin umarni. Shi sa za mu ga waɗanda suka ƙi bin umarnin annabawan nasu da suka zo, Allah ya bar su, Allah ya share su. Kalli Fir'auna da ya kangare ma Annabi Musa, da ya kira shi zuwa ga addinin Allah, ƙarshe me ya faru shi ma da shi? Share shi aka yi. Haka ne? Wa azlafna thamma al-akharin wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in. Mai Allah ya ce? Thumma aghraqna al-akharina inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim. Saboda haka ma'ana haka sunnar Allah take kenan, ko mu gyara ko mu ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kama mu. Kawai abu ɗaya da Allah ya yi mana na ni'ima wannan al'umma shine ba zai halakar da mu gaba ɗaya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah kada ya halaka al'ummarsa halaka ta gaba ɗaya. To wannan Allah ya yi mana wannan. Amma in mun kangare za mu ga ba kyau, za mu samu rashin zaman lafiya, za mu samu rashin aminci, za mu shiga cikin bala'i da kunci da talauci. Duk wannan Allah zai iya jarraba al'umma da shi, kuma sanadiyar wannan kangara ce ta janyo Allah subhanahu wa ta'ala ma'ana yake yi ma al'umma irin wannan. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين، لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Bayan Allah ta'ala ya faɗa mana irin ni'imomi da ya yi ma Bani Isra'ila da kuma jan hankali da ya yi musu cewa su tsare wannan ni'ima ta tabbata ta hanyar bin Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ga Allah ta'ala a wannan aya ma'ana yana cewa mun sanar da Bani Isra'il. Malaman tafsiri na cewa wannan aya bayan Allah ya ambato ni'imar da ya yi ma Banu Isra'ila ta hanyar sanya su su zamo shiryayyu da Attaura, sai Allah ta'ala a nan ya tabbatar musu da cewa wato mutuƙar za su yi watsi da wannan Attaura ɗin, to fa za su zamo ba shiryayyu ba, kuma Allah ta'ala zai jarrabe su da bala'o'i. Allah ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila. Allah ya ce mun sanar da Bani Isra'ila a cikin Attaura Da abin da ya riga ya na ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Fil kitabi, a cikin littafin da Allah ya ba su, shine at-Taura. Allah ya ce mun sanar da su cewa la tufsidunna fil ardi marratayn. Wallahi ku Banu Isra'ila za ku yi barna a ban ƙasa, ma'ana za ku aikata barna a ban ƙasa ta hanyar kafirci da saɓan Allah subhanahu wa ta'ala da saɓa ma littafin da Allah ya sauka muku na Attaura. Allah ya ce wala ta'alunna uluwan kabira. Hakanan kuma mun sanar da su cewa a wannan ne littafi cewa sannu a hankali za ku zamo masu girman kai da ɗagawa a ban ƙasa, girman kai wanda yake gagarumi mai tsananin gaske, wanda ba taɓa samun waɗanda suka yi wannan ɗagawa da girman kai ba. Wannan aya ta tabbatar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta kuma ya sani a gaibinsa abin da Banu Isra'ila za su aiwatar. Shine cewa shi sa Allah ya sanar da su cewa a cikin littafinsu za su yi ɓarna har iri biyu a ban ƙasa. Malamai sun ƙari juna sani wace ƙasa ake nufi. Wasu malaman suka ce ana nufin ardu Shami wa Baitul Maqdis, ana nufin ƙasar Sham da Baitul Maqdis, domin nan ne wato mahadul anbiya ko mai wurin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, domin ƙasa ce da ta tara tarin annabawan Allah. Sai Allah ya ce za su yi ɓarna a wannan ƙasa. Wannan cikin malaman tafsiri Imam al-Qurtubi ya tafi kan wannan da Imam Shaukani cikin Fathul Qadir. Haka nan wasu malaman suka ce ana nufin ƙasar Masar, ma'ana za su yi ɓarna a ban ƙasa ana nufin ƙasar Masar ko ƙasar Sham ko kuma ita kanta Baitul Maqdis ɗin. Allah ce wannan ɓarna za ku yi ɓarna iri biyu, wala ta'alunna, haka nan kuma za ku yi ɗagawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma girman kai kenan, huluwan kabira, ɗagawa wadda take gagaruma, ma'ana girman kai wanda yake gagari. Shekul Islam Ibn Taimiyya yana cewa wannan barna ta Bani Isra'ila ta farko ta kasance ne bayan Annabi Suleimanu alaihi salatu wassalam, mana bayan tafiyar Annabi Suleimanu suka yi wannan barnar. Wannan shine barna ta farko. Yace wa kanatu thaniya, barna ta biyu kuma ba da Zakariya wa Yahya wal Masih, bayan Annabi Zakariya da Annabi Yahya da kuma Annabi Isa alaihi salam. Lamma qatalu Zakariya wa Yahya, bayan sun kashe Annabi Zakariya da Annabi Yahya, kuma suka yi yunkurin kashe Annabi Isa alaihi salam, sai Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. Kaga sun yi barna ta biyu kenan. Yace daga nan ne wato abin da ake nufi da latufsidunna fil ardi marratayn kenan. Na farko bayan tafiyar Annabi Sulaimanu alaihi salam, na biyu bayan Annabi Zakariya da Annabi Yahya da Annabi Isa kenan, bayan sun kashe Annabi Zakariya da Annabi Yahya, bayan kuma sun yi yunkurin kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To anan ne kuma wato barnarsu ta biyu ta tabbata. To anan ne sai Allah ta'ala a waɗannan barna da suka yi Allah ya azabtar da su, shine ma'ana ya tura musu waɗanda suka azabtar da su. Shine Allah ta'ala ya ce fa'iza ja'a.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا، بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya tabbatar da za su yi ɓarna ban ƙasa kuma su yi ma Allah girman kai da ɗagawa, Allah ya ce fa'iza ja'a wa'adu ulahuma, Yayin da lokacin uƙubar ɓarnarsu ta farko ta zo, mana yayin da lokacin da Allah ya ɗau alkawari zai azabtar da su saboda ɓarnarsu ta farko da suka yi a ban ƙasa. Allah ce idan wannan lokaci ya yi, ba'athna alaikum, Allah ce za mu tayar gare ku, za mu aiko gare ku ibadan lana, wasu bayi gare mu, uli ba'sin shadidin, masu tsananin ƙarfin gaske, fajasu, waɗannan mutane za su dinga kewayawa suna kutsawa khilalar diyar, tsakanin gidajenku, za su bi ku gida-gida suna kashewa. Kenan za su kutsa gidajensu su karkashe su, su azabtar da su. Allah ce wa kana wa'adan maf'ula. Wannan alkawari ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ɗauka, kuma alkawari ne wanda yake maf'ulan, tabbas sai an tabbatar da wannan alkawarin. Wannan kaga azaba za a yi musu ta me? Barnarsu ta farko. Dama Allah ya ce la tufsidunna fil ardi marratayn, za ku yi barna a ban ƙasa sau biyu. To sai Allah ce fa idza jaa wa'du ula uma, yayin da lokacin alkawarin azabtar da su akan barnar da suka yi ta farko ta zo, to a nan sai Allah ya turo wasu bayi, shine ba'athna alaikum ibadan lana. Allah ce za mu turo muku wasu bayi namu waɗanda suke uli ba'sin shadid, masu tsananin ƙarfin gaske. Kuma idan sun zo, fajasu, za su kutsa ko'ina, su kewaya ko'ina, su shiga ko'ina, khilalar diyar, tsakankanin gidajenku, mana za su bi ku gida-gida suna karkashewa. Kuma Allah ya rubuta cewa alkawari ne da Allah ya riga ya zartar, wa kana wa'dan maf'ula, tabbas wannan abin sai ya tabbata. To yaya wannan alkawari na Ubangiji, su wane ne waɗannan? Malaman tafsiri sun ƙari juna sani dangane da su wane ne waɗannan da Allah ta'ala zai aiko gare su su azabtar da su idan lokacin azabtar da su akan laifin farko da suka yi, ma'ana wannan lokaci ya zo. Wasu malamai na cewa waɗannan, wasu suka ce shine Jalut, suka ce shine zai azabtar da su. Wasu suka ce a'a, wani sarki ne cikin sarakunan Babila zai azabtar da su. Har Imamu Tabari ya kawo wata doguwar kissa a ruwayar Uzaifa ibn al-Yaman cewa idan ya zo ma shi wannan sarki, suna ce masa Bikhtunsur, ma'ana ɗaya daga cikin sarakunan Babila, ga yadda zai kashe su. Ko da yake Alhafiz Ibn Kasir ya tabbatar da cewa wannan kissa ba ta da asali, tana cikin Isra'iliyat, ya tabbatar da cewa malamansu sun tabbatar da cewa bata inganta ba. Har Hafiz Ibn Kasir yake cewa ruwayan ma da za a iya cewa tana da dama-dama dangane da su waɗannan masu ɓarna ɗin shine wata ruwaya da shi Imamu Tabari ya rawaito ta, mana daga wato Sufyan ibn Sa'id as-Sauri, mana wannan ruwaya ita ce kaɗai ruwayar da za a ce tana da wato dama-dama. Ita wannan ruwaya daga Sa'idu dan Musayyab yana cewa zahara Bikhtinsir ala Sham, wannan sarki zai samu nasara da galaba akan mutanen Sham. Fa khariba Baitul Maqdis, zai ruguje Baitul Maqdis, wa qatala ya kashe mutanen da suke wannan gari. Sa'annan ya taho zuwa Dimashq, nan ma zai karkashe mutanen da ke wannan gurin. Har a ruwayar aka ce faqutila ala zalika dam 70,000 min almuslimin, mana idan ya zo zai karkashe kusan mutum 70,000 a wannan lokaci. Al'anan al'imam Ibn Ashur ke cewa falmarratul ula hiya majmu'u hawadis mutasalsila.
Tusamma fi tarikh bil asr al babili wa hiya ghazwat Bikhtansir. Yace shine dai abin da malamai ke ce ma wannan wato riba cewa da wato mutanen Babila suka yi. Shi ma ya kawo ruwayoyi da suke nuna za a kashe dubunnan gaske na Bani Isra'ila. Wannan shine wato azabar da za a yi musu, shine fa'iza ja a wa'adu ula uma, za mu azabtar da ku saboda me? Saboda sababin kangare ma Allah kawai suka yi, Allah ya jarabe su da wannan bala'i. Sai Allah ya ɗora wasu a kansu, ma'ana suka yi abin da suka ga dama, suka azabtar da su azabtarwar gaske. Shine ba'athna alaikum ibadan lana uli ba'sin shadid fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula. Allah ya ce kuma alkawari ne da Allah tuni ya riga ya ɗauka, dan waɗannan mutane in sun zo za su kewaye gidajensu, su yi kai kawo, suna bin su ɗaya bayan ɗaya, suna karkashe su. Malamai suka ce wannan aya akwai wasu fa'idodi da za mu ɗauka ƙarƙashin waɗannan ayoyin wanda ya kamata su zama mana darasi. Fa'ida ta farko, faɗin Allah ta'ala da ya ce ba asna alaikum ibadan lana, za mu turo muku wasu bayi. Suka ce wannan ana nufin ba'asun ne kauni, tayarwa ko turowa da Allah ya riga ya kaddara zai faru a ban ƙasa, ba wai turowa ta shari'a ba ce. Domin turowa ta shari'a ya annaba ake turowa. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. A'a, wannan turowa za a yi da Allah ya kaddara abin da zai faru da kun fa yakunu kuma zai kasance. Wannan yana nuna idan kai zalunci, ka ƙi bin Allah subhanahu wa ta'ala, ka kangare masa, to Allah zai iya turo wani azzalumin a ban ƙasa ya dama dama da kai, ya zalunce ka, kuma ba abin da za ka iya yi. Kai ta addu'a, wallahi Allah ba zai karɓa ba. In ka ga Allah ya karɓa, to ka bar wancan mugun aikin ka koma ga Allah. Ina fata an gane. Wannan yana nuna duk sanda kai watsi da umarnin Allah, al'umma ta yi watsi da umarnin Allah da annabin Allah, ta ƙi bin shari'ar Allah, kaga ta zama azalima. To tunda Allah yana son ta, so yake ta gyara, sai Allah ya turo mata wani azzalimi. Kenan Allah zai iya zartar da alkawarinsa ko a nan azzalimi ne, ba ruwansa. Amma malamai suka ce hukuncin Allah adalci ne, ko da azzalimi ne Allah ya kaddara zai zartar. Da Hitler ya zo ya karkashe Yahudawa, su suna ganin zalunci ya yi musu, amma wa ya kaddara haka za ta faru? Allah. A wurin Allah adalci ya yi, domin mai su ma azzalimai ne, watsi suka yi da umarnin Allah. Ba haka ba ne? Kenan Allah zai iya tsoro muku wani ba ma ruwansa da Allah, amma Allah ya ɗora shi a kanku. Yanzu kalli duniyar musulmi mana, da aka yi watsi da umarnin Allah, su waye suke wahalar da mutane? Arna. Dan saboda musulmi ba sa kan daidai? A'a, addininsu shine gaskiya, shine daidai, amma me ya janyo? Ba abin tsari da koyarwar addinin sau da kafa. Idan kuma muna so mu fita daga wannan kangin, wallahi sai mun dawo mun ba addinin. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa mu al'umma ce kaskantattu, Allah ya ɗaukaka mu da musulunci. Sai ce duk sanda muka nemi ɗaukaka da wani addini ba musulunci ba, sai Allah ya kaskanta mu. Magana sa ba haka take ba? Yanzu ba muna gani ba? Mun nemi ɗaukaka da wani abun ba mai musulmi sai ga yana neman ɗaukaka da shegantaka, ba da musulunci ba. Musulmi sai ga yana alfahari da wani addini ba musulunci ba. Musulmi yana alfahari da wata al'ada ba ta musulunci ba. Musulmi yana alfahari da wata shiga da ɗabi'a ba ta musulunci ba. Ba haka ba ne? Ya za Allah ya taimake mu.
Saboda duk sanda muka bar Allah, muka bar shari'arsa, shi kuma Allah ba zai ƙyale mu wallahi. Domin sharaɗin Allah ya taimake mu abu biyu: walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu. Da aka karyata, me ya faru? Fa akhaznahum, muka kama su, bima kanu yaksibuna, saboda sababin abin da suke aikatawa. Wannan kenan yana nuna Allah ta'ala, fa'ida ta farko da za mu ɗauka a wannan kenan, Allah yana iya turo duk wanda ya ga dama. Na biyu, dukkanin wani abu da muke gani a matsayin sharri, a matsayin raɗaɗi, a matsayin ukuba, fari da tawaya ta rai da ma wani abu, duka waɗannan abubuwan dai yana cikin tsayar da adalci da Allah yake a ban ƙasa. Adalci Allah yake tsayarwa, saboda me? Shi Allah ta'ala adalin sarki ne cikin al'amuransa. Shi sa waɗannan abubuwan da kake gani ba suna zuwa ne haka kawai su dufa ba. A jarabe ku da fari, a jarabe ku da kaza, a jarabe ku da kaza, ba wai su dufa kawai suke zuwa ba. Duka kuma adalcin Ubangiji ne, ba kuma katsam suke zuwa ba. Akwai dalilin da ya jawo su. Idan ana so Allah ya ɗauke waɗannan abubuwan, a daina waɗannan abubuwan. Shi sa kenan Allah adalin sarki ne. In ka bi daidai sai ya maka daidai, in ka kangare sai ya jarrabe ka don ka gyara. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Saboda haka kenan duk abin da muke gani yanzu na tsada, na fari, na bala'i, na rashin kwanciyar hankali, kada mu taɓa tsammanin ko mai ma Allah mummunan zato. A'a, adalcin Ubangiji ne yake mana wannan, saboda yana ƙaunar mu, saboda mu gyara. An fahimta? Bari mu goyi bayan wannan magana da malamai suka yi da hadisai da yawa, ko mu ɗau hadisi guda ɗaya. Na sha maimaita shi a nan, hadisin Ibnu Majah, hadisin Abdullahi dan Umar. Ibnu Majah ya rawaito cikin sunan ɗinsa a littafin fitintunu na ƙarshen zamani. Babi ma ya masa, ya ce babun ukubobi. A cikin hadisin Ibnu Umar ya ce muna zaune iya mu muhajiruna tare da Annabi, ba al'ansar ko ɗaya. Sai ce ya ku taron muhajirai, ya ce wasu abubuwa guda biyar, hamsun abubuwa guda biyar, izabtulitum bihinna, in har Allah ya jarrabe ku da su. Kawai sai ya shiru, bai faɗi jawabin ba. Jawabin mai sharaɗi babu shi, mahzuf. Khamsun idza butulitum bihinna, aina aljawab? Mahzuf. Malamai suka ce ka kaddara abin da kaga dama, zaka iya samo jawabin. Kawai me ya faɗa? Caye wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ina roƙon Allah, ina nema muku tsaron Allah kar ku riski waɗannan abubuwan. Kenan abubuwa guda biyar idan suka faru suka riske ku, kun shiga bala'i, kun shiga tashin hankali, za ku ga masifa iri-iri. Shi za su ce ina nema muku tsaron Allah ku muhajirun, kada ku riski waɗannan abubuwan. Babu muhajiri ko ɗaya da riski wannan bala'i. Na ɗaya sai ce lam tazharil fahishatu fi qaumin qat, alfasha ba za ta taɓa bayyana cikin mutane ba. Wasu malamai suka ce alfasha a nan zina, ba za ta taɓa bayyana cikin jama'a ba hatta yi ulinu biha, hatta kai suna sanarwa, ba sa ɓoye-ɓoye, faɗa ma suke yi. Mutum ya je ya zina sai zo ya ce ya yi. Ko yarinya ta shiga banza, ta san mutuniyar banza ce, haka za ta zo ta wuce, ba ta shayin kowa, ta kwana a gidansu. A yi magana uban ta ya fito ya dinga bala'i, ya ce an sawa yasa ido, ita take riƙe gidan. Misalai, mai unguwa yana bani misali, wani uba ne ya taso ya zo, yarinya ta kawo fom waye mata sani za ta yi wasan kwaikwayo, gashi nan kusa da ni, za ta yi wasan kwaikwayo. Mai unguwa ya ce ba zai sa hannu ba. Babanta ya fito, don ba zan ce da tije ba, tsoho ya fito ya taho ya ce wai da Allah ka sa mata hannu mai unguwa, saboda ita take riƙe da mu, saboda lalacewa.
Hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un, sai annoba ta yaɗu cikin mutane. Wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, da cututtukan da iyayensu da suka gabata ba su taɓa sanin su ba. Iyaye da kakanni sun san wata HIV, sun san wata cutar Ebola, sun san wata corona, sun san wata diabetes, wani hepatitis B da A da waye, duk sun san shi? Wala ba san shi ba. An san wani wai tetanus, an san wannan, duk ba san su ba. Wannan abu ɗaya lala akwai shi yanzu ko babu? Walam yanqusul mikyala wal mizan, mutane ba za su tauye ma'auni na mudu da sikeli ba, illa ukhizu bisinin, sai Allah ya jarrabe su da fari. In an ce fari fa ba kawai ba ruwan sama kaɗai ba, ba hana ruwan ba. Allah yana iya ba da ruwan ya yawa ya share abin, fari ne. Ko ya ba da ruwan da ya ƙi kaiwa, sauran abin su mutu, fari ne. Ko ya ba da ruwan ya kai ya zare albarkar, inda za ka samu buhu 100 ya baka buhu 10, fari ne ko ba fari ba ne? Muna gani yanzu ko ba ma gani? Illa ukizu bisinin wa shiddatil mauna, da kuncin rayuwa. Wannan abu na biyu, abu ɗaya kawai, wannan abu ɗaya ba abin da yake janyo, abu na biyu da yake janyowa, wa jawru sultani alaihim, da zaluncin shugabanni. Akwai ko babu? Walam yamna'u zakata amwalihim, na uku, ba za su hana zakar dukiyarsu ba, illa muni'ul qatra min as-sama, sai Allah ya hana musu dugon ruwa daga sama. Walaula al-baha'im lam yumtaru, ba dan dabbobi ba, annabi ya ce wallahi ba za a yi ruwan ba. Ashe alfarmar dabbobi muke ci. Na huɗu, walam yanqudu ahdallahi wa ahdi rasulihi, mutane ba za su warware alkawarin da suka yi ma Allah za su bautata masa ba. Kaga bin shari'a kenan. Da alkawarin da suka yi wa annabi za su bi sunnarsa ba. Illa sallallahu alaihim aduwwan min ghairihim, sai Allah ya ɗebo wasu, ya jaji wasu makiya wanda ba musulmai ba, ya ɗora su a kansu. Fa akhazu ba'da ma fi aidihim, su kwashe abin da ke hannunsu. Ga ku da arziki amma bai da amfani. Ba mu da arziki a Najeriya, yana da amfani? Wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillah, duk sanda shugabannin suka daina aiki da littafin Allah, wa yatakayyaru mimma anzalallah, abin da Allah ya saukar ma sai su zaɓi wanda ya musu daɗi su ɗauka, wanda bai musu ba su ajiye. Illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, sai Allah ya sanya masifarsa a tsakaninsu. Wannan baya ƙaunar wannan, wannan baya son ci gaban wannan, wannan yana nema wannan bala'i. Ba haka muke rayuwa ba? Riga wani zai sa an kaga tana da ɗan haske ka kasa bacci saboda bala'i. Da Allah waɗannan guda biyar ɗin nan akwai abin da babu shi yanzu. Shi sa malaman tafsiri suke cewa duk abin da Allah ke jarrabar bayi da shi na fari da kaza da kaza, adalcin Allah ne. Kar ka taɓa tunanin wai zalunci ya, adalci yayi. Me ya jawo? Kai ka jawo kanka. Me maganinsa kenan? Komawa zuwa ga Allah kamar waɗannan abubuwan. Fa'idar za mu ɗauka kenan. Kaga waɗannan su ma da suka kangare, ga irin albarkar da Allah ya yi musu. A farko ya ba su littafi, ya yi kaza, ya tseratar da su, domin tseratar da iyayensu. Da suka kangare, sai Allah ya turo wasu mutane suka dinga bin su gida-gida suna kashewa. Adalci Allah ya kuma adalci ya ba? Adalci. Fa'ida ta uku, waɗannan ayoyi suna nuna mana idan ƙasa, kamar da Shekul Islam yake cewa, ko da ƙasa tana da annabawa da bayan Allah a kwance, da sauran manya-manyan bayan Allah a kwance, idan mutanen wannan ƙasa suka kangare ma Allah, Allah zai iya zubo bala'i a kansu. Waɗannan bayan Allah da suke kwance ba za su iya kare su da komai ba. Yace kalli bani Isra'il, a ina suke? Ardul Qudus, ƙasar mai Baitul Maqdis, wanda akwai annabawa da yawa da aka binne a gurin da bayan Allah. Amma da Allah ya turo waɗannan mutanen, Bayan Allah da suke kwance sun kare su? Dan Allah ya nuna maka shine kadai mai janye bala'i, shine mai dorawa. Kenan kar ka taba tunanin wai wani na kabari zai maka wani abu. Ka ba Allah kawai. Da suka kangare, mai Allah ya musu? Sai turo waɗannan mutane suka azabtar da su. Shi yasa Sheikhul Islam yake cewa, ma'ana idan Allah ta'ala shine cewa dilala ala anna qubur salihin aw al anbiya, wannan yana nuna kaburburan annaba da sauran salihai, allati fil mada'in wal qura, wanda suke birane da garuruwa, la tadfa'ul bala'i an ahliha, ba sa iya kawo da mutanen garin bala'i. Li'annahu min al ma'lumi, saboda abu ne sananne, anna fi baitul maqdis wa ma hawlahu, baitul maqdis da abin da ke kewaye da shi akwai min quburil anbiya ma huwa akthar, ko kaburburan annabawa masu tarin yawa, min ghairi hadhihi alqubur, mana da wato akwai kaburburan annabawa masu tarin yawa. Yace amma tare da haka, lamma galau, yayin da suka yi dagawa, wa afsadu, suka yi barna, aqabahumullahu bi dhunubihim, Allah ya musu hukuma da zunubansu, wa sallata alaihimul adu alladhi janasa khilal ad-diyar, ya dora musu waɗannan abokan gaba da suka dinga bin su gida gida, lungu da saƙo, suna farautar su. Wa dakala masjida, kai har makiyin ma ya shiga masallaci, domin da wannan sarkin ya zo dukkanin wani arziki da ke Baitul Maqdisi har gurguje wasu abubuwa ya yi tafiyarsa, ya karkashe na kashewa ya tafi da su. Kenan ba abun mamaki ba ne ka ga a irin wannan lokacin har abubuwa na addini an keta alfarmarsu, kuma Allah ya shiru ya bari. Ba yana nuna wai addinin musulunci ba gaskiya ba ne, a musulman ne suka jawo. Ina fata an gani wannan me yake nunawa? Dan Allah ya nuna shi yake azartawa, shi yake taimako, la razika ghairahu wala nasira illa huwa. Ba mai azurtawa sai ba mai taimako sai shi. In ya zare taimakon kuma babu wanda ya sai taimake ka. Allah ya samu dace. Shi yasa Allah ya ce wa kana wa'dan maf'ula, wannan alkawari ne da tabbas sai ya faru, kuma sai da Allah ya dora musu wannan bala'in. Na mun jawa ɗaya, to mu kwana nan, wallahu a'lam. To ba lokacin tambaya mako. To Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. An ce da zan yi wani bayani kuma gaskiya lokaci ya ƙure. Yaya ƙasar Isra'ila ta yi kaza, an na kinkimo wani a to ai a bari mako mai zuwa sai mu rage tafsirin ko mai minti 30, sai mu ɗan yi bayani a taƙaice. Da ana kinkimo wani kundi, to amma kuma lokaci ya ƙure ku. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya kaskanta da kafirci da kafirai. Marasa lafiya na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Magabatan mu Allah ya ji kansu da rahma, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.